Ya kamata a ce komai ya yi sauƙi, to amma tun daga farkon hawanta yanzu mun fara fuskantar ƙalubalen mai ya ƙara ya fara ɗagawa.
Ina fata da wannan gwamnati Allah ya sa ta ji tausayin talakawa, ta kawo mana ci gaba.
Wannan gwamnati Allah ya kawo ta, mu muka zaɓe ta, to amma muna mata kyakkyawan zato.
Nan mai, saboda ni sana'a ta dama akan maganar mai take. In babu mai ba sana'ata.
Allah ya sa ta gama lafiya kuma ta yi mana ayyukan da ya dace.
Matsala guda ɗaya ne, mun karan kanmu 'yan Najeriya ya kamata mu sa ƙasar mu a gaba ne, mu daina tunanin biyan buƙatar kawunan mu tukuna.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a shahararriyar tashar nan naku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin dandalin shirin nan namu na Faɗi Muji. Shirin Faɗi Muji shiri ne da kan zagaye dukkanin lunguna da saƙuna domin jiyo albarkacin bakin al'umma dangane da sha'anin mulki da kuma rayuwarmu na yau da kullum. Wacce ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin, Zainab Idris. Domin jin yadda shirin namu zai kasance, ku biyo ni.
Eh to, gaskiya mun fuskanci ƙalubale kala daban-daban. Sakamakon yanzu wannan sabuwar gwamnati da aka ta hau, ya kamata a ce komai ya yi sauƙi, to amma tun daga farkon hawanta yanzu mun fara fuskantar ƙalubalen mai ya ƙara ya fara ɗagawa.
So kalubalen da ya fi ci min tuwo a ƙwarya shine cire wannan subsidy da na ji an ce mai yau ana sai da shi lita 600 zuwa 700.
Muka sa ƙasa da kishin ƙasa a gaba, to in Allah da za mu samu ci gaban da muke buƙata a ƙasa. Don wannan abu da ake magana, ana magana shi shugaban ƙasa wajen maganar furishin cewa zai za su ainihin dakatar da maganar tallafin mai, saboda suna magana a taboje din ma da aka yi wani shekaran ba a sa maganar tallafin mai a ciki ba. To kaga mun fara ainihin dama abin da muke jira kenan mu 'yan Najeriya. Abin nan bai riga fara aiki ba, amma gashi nan maza maza an ba an rufe gidajen mai.
Kalubalen da ya fi ci mun tuwo a ƙwarya shine maganar mai, saboda ni sana'a ta dama akan maganar mai take. In babu mai ba sana'ata. Saboda haka mu tun yau mun so mu siyan mai da tsada, muka mun sai mai rabin galan ₦1,000, galan ɗaya 2,000.
Kalubalen da ya fi ci min tuwo a ƙwarya, daga rantsar da wannan shugaba da aka yi, ba abin da ya tamun da hankali kamar kawai mun je za mu je gidan mai mu sha mai, sai muka ga kawai dogon layi ya haɗu. To wannan abin gaskiya yana daga cikin abin kalubalen da ya fi bani mamaki.
Ana ba mai, to kuma su kaga ba sun je ba karawa suke ba. Saboda haka muna roƙo dai gaskiya a tsaya a duba abubuwan nan gaskiya.
Bacin rantsar da shugaban ƙasa, ƙalubalen da ya fito shine na game da cire tallafin mai. So wannan abu wanda ya sa 'yan Najeriya a cikin damuwa, kuma masu gidajen mai sun yi amfani da wannan dama, ko da ba haka manufar shugaban ƙasa take ba. Gidajen mai za ka ga ba mai, inda suke bayarwa ba su da yawa.
To sai dai ni dai fata na ga wannan sabuwar gwamnati, Allah ya sa ta ji tausayin mu, kuma Allah ya sa ta ba mu ayyuka matasan mu kowa da kowa ma gabaki ɗaya.
To ina ma Bola Ahmed Tinubu fata alkhairi.
Ta zo, muna mata fatan alkhairi a matsayinmu na mabiya. Ta zo ta jagorance mu, ta mana abubuwan da ya dace wanda mu ma za mu ji daɗi. Ko me ta ce za mu yi hoɓɓasa a kan shi, mu ba ta goyon baya 100% a kai.
Yanzu muna fata Allah subhanahu ta'ala wannan abin Allah ya sa ya zama mana alheri.
Muna fatan Allah ya da wannan gwamnatin ta zo ta gyara duk wannan matsalolin, ta dubi mutane da yadda suke tafi da al'amuransu a rayuwa.
To jama'a, duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshe. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokan aikina da suka taya ni wannan shirin ya zo gare ku, Usaini Ismail, sai Umar Muhammad Abu Khalil. Ni Zainab Idris nike cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.